Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci, takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. To bayan Auwalu ya je gidan Malam Yunusa bisa umarnin mahaifinsa na ya je ya ga Hajara su fahimci juna, haka kuwa ya je ya shiga inda malam yake ya gaishe da shi. Sun daɗe suna hira akan karatu da sha'ani na almajirai makarantar Alƙur'ani. Sannan daga bisani malam ya sa aka kira Hajara suka je suka tsaya a soro. Da mamakin Auwalu sai ya tarar da Hajara ashe yarinya ce mai wayo da sakin fuska, hakan ya sa hirar tasu ta ɗauki lokaci. Ba su sha wahala ba sai gashi sun fahimci juna, wannan abu kuwa ya yi wa iyayensu daɗi. Da haka ba a ɓata lokaci ba aka sanya bikinsu, lokaci ya yi aka ɗaura auren Hajara ta tare a ɗakin mijinta. Kamar yadda Hausawa kan ce, ramin ƙarya ƙurarre ne, duk nisan jifa ƙasa zai dawo, shi kuwa mai haƙuri zai cimma nasara. Wata ranar Lahadi da maraice liƙis hadari ya haɗu sosai, iska ta taso. Bayan magariba kuwa aka kece da ruwan sama mai ƙarfi. Ruwa aka yi sosai da iska a wannan lokaci, sai dai wannan ruwa da aka yi ya yi ɓarna sosai. Cikin wannan ɓarna da ruwan ya yi haɗa gidan Malam Yusuf da aka yi wata iska mai ƙarfi sai ya ya ce rufin ɗakin Hindatu. Lamari na Ubangiji da babu mai hanawa. Ginin gidan gini ne mai ƙwari na nagarta, amma da Allah ya tashi ikonsa sai rufin ɗakin ya fice sanadin wannan iska. A daren Hindatu bata kwana a ɗakin ba, da asubahi kuwa kafin gari ya waye sai katangar bayan ɗakin ita ma ta faɗi. Wannan abu da ya faru, Yabi duk bata san abin da yake shirin faruwa ba, da haka take cike da farin ciki har tana yi wa Malam da Hindatu izgili. Malam Yusuf a ƙoƙarinsa ne faranta wa Hindatu ko zai samu ta daina fushi da shi, ta sauke kan tsanar da ta ɗora masa na babu gaira babu dalili. Sai ya tsiri mata gyaran ɗaki nan take babu ɓata lokaci. Daga ƙarshe ma ya ce ginin za a sake gaba ɗaya a ƙara yi mata na zamani. Malam Yusuf ya kirawo magini ya zo ya ga gurin ya fasalta masa yadda gini zai kasance. Ya nuna masa sosai Malam Yusuf ya yaba da hakan. Domin fasalin ginin zamani ne wanda aka ƙara wa ɗakin girma sama da na da. Suna tsaka da wannan auna yadda aiki zai kama, sai kuwa ga Yabi ta dawo daga yawonta da ta saba. Karaf ta jiyo a kunnenta ana za a yi tonon rami a ƙara wa ɗakin girma. Hankalinta ya tashi sosai, ta dafe ƙirji. Ai kuwa babu ɓata lokaci ta ƙarasa inda suke tana faɗin, "Malam, zancen me na ji kuna yi? Kana nufin ginin ɗaki za ka yi mata ne?" Malam Yusuf ya ce, "Eh Yabi, abin da kunnenki ya jiyo miki shine gaskiya. Ko baki ga abin da ya faru ba ne? Da haka za a ƙarasa rushe shi a yi ginin zamani." Yabi tuni ta shiga masifa. "Malam, ka yi tsararo, ƙaryarka ta sha ƙarya, babu mai yi mini tono a gidan nan. Wancan ba ɗaki ba ne inda ta kwana jiya, ta je can ta ƙarata rayuwarta, amma nan dai babu mai tona shi." Nan fa aka shiga juya wannan magana. Ƙarshe Malam Yusuf ba shi da abin yi sai haƙuri kamar yadda ya saba a baya. Da haka ya ba ta haƙuri ya ce aiki dai an fasa. Ya sallami magini ya masa alheri suka yi sallama. A daren wannan rana sai ga Hindatu kamar an matsa mata baki. Ta tsare Malam Yusuf da zancen ita fa dole sai an yi mata wannan gini da aka fara magana. Malam Yusuf ya ce, "Haba Hindatu, ban taɓa jin kikin tankawa Yabi a gidan nan ba. Ki yi wa Allah yadda na haƙura ke ma ki haƙura. Ki tausaya min mana ke kuwa, ba ni da inda zan raɓa na ji salama ashe a gidana. Hindatu, ke ma da nake yabanki kullum kin juya min baya. Hindatu, me na yi miki?"
Hindatu ta ce, "Zancen ka ai ba ya bani mamaki ba, tunda ba so na kake cikin gidanka ba. To idan ka so ka fitar da ni a gidanka, aiki dai sai an yi shi. Yadda ka sallami mai aiki a gabana, to ka nemo shi a safiyar gobe a gyara min ɗakina."
Haka suka yi ta juya wannan magana tsakaninsu. Hindatu ta kafe kan lallai sai an yi mata wannan aiki da Malam ya ambata mata. Ganin yadda ta kafe, Malam Yusuf sai ya yi tsammanin ko idan an yi aikin zai faranta mata, hakan ya sa a samu wani sauyi. Don haka da sanyin safiya ya tashi ya je ya samu magini ya ba shi kuɗin aiki, ya ce ya taho da masu aiki a zo a rushe wannan ɗaki a shiga sabon gini. Haka kuwa aka yi. Bayan rana ta fito hantsi ya cika duniya, ita kuwa Yabi tana gama karyawa ta shirya ta fice yawon da ta saba kamar an aike ta. Bayan fitar Yabi daga gidan kuwa babu jimawa sai ga mai gini ya yi sallama da abokan aikinsa. Malam Yusuf ya yi musu izinin shiga, ya roƙe su da su hanzarta su fara aiki kafin Yabi ta dawo ta haifar da tseko. Dandanan fa aka shiga aiki, tuni suka rushe katangar bayan ɗakin, suna shiga suka shiga ta gefe, aiki ya yi nisa har suka zo ga katangar gaban ɗakin, ita ma suka rushe ta. Bayan sun gama rushe ɗakin gaba ɗaya sai suka tsahirta, zuwa wani lokaci suka tashi suka ci gaba da aiki.
Bayan sun ture ƙasar da ta zubo sai suka yi nufin dakatawa zuwa gobe.
Kai, abu dai kamar an tsara masa. Malam Yusuf ya ce, "Ku yi wa Allah ku ci gaba da aikin nan, kar matar nan ta dawo ta hana wannan aiki. Ku fara tonon ramin, mai yiwuwa idan ta ga an tona aiki ya yi nisa ta hanƙure a ci gaba." Malam Yusuf jikinsa na kyarma yana tsoron sababi na Yabi. Haka ya lallaɓa su har suka amince da zancensa, suka tashi suka koma bakin aiki, suka fara tonon fandishin na ɗakin. Aka ƙara wa ɗakin faɗi sama da na baya da aka rushe. Wannan ƙara wa ɗakin girma da aka yi kuwa shi ya ba da damar ƙara taku, suka fara tonon rami ta gaban ɗakin. Ba su yi nisa a tonon ba kuwa suka tono layu manya guda biyu. Mai tonon bai kula da su ba sai da ya ƙara tonawa sannan idonsa ya kai ga inda layin suke. Sanya hannu da ya yi ya ɗauko layin ya yi daidai da wani ƙara da Hindatu ta yi. Tana tsaye da ɗanta Usman ta riƙe masa hannu tana kallon aiki. Sai kuwa ta ji kanta ya yi wani irin sarawa mai ƙarfi ta faɗi. Wani abu ya raba musu hankali. Mai aikin haƙan rami yana faɗin, "Ku taya ni dubawa, wannan fa layu ne aka binne a wannan gurin." Can gefe kuwa Hindatu ta faɗi tana ƙara. Malam Yusuf ya yi kanta da gudu. "Hindatu, lafiya? Me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zuwa wani lokaci Hindatu ta yi shiru babu magana. Shi ko wancan mai tonon rami ya miƙa wa na kusa da shi wannan layu ya ce, "Wannan layin fa ba na alkhairi ba ne, da gangan aka binne su." Ɗayan ya ce, "Kaga, ni dai ina raba ka da abin da bai shafe ka ba, ka binne layar nan inda ka ganta mu ci gaba da aikin gabanmu." Shi kuwa ya ce, "Ka san layar asiri kuwa? Ai duk inda ka samu laya a binne, to abin da ya kamata gare ka, ka tone ta. Bayan ka tone ta kuma ka buɗe ta, ka warware ta, ka ƙona. Idan ka yi haka, to ka taimaki wanda aka yi wa asirin." To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin me kuke tsammani? Wannan wace layu ne aka tono? Menene yake shirin faruwa a gidan Malam Yusuf? Sai mun haɗu da ku a comment section.